Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A irin wannan rana ta 7 ga watan Safar, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yayi shahada. Meye sanadiyar shahadarsa?
Imam Hassan alaihi salam ya yi shahada ne a sanadiyar guba da matarsa Ja'ada ta bashi ya ci a abinci. Shin waye ya sa ta te wannan ta'addancin?
Mu'awiya ɗan Abu Sufyan shi ne ya sa ta, da nufin idan ta kashe shi, zai ba ta maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma ya aura masa ɗansa Yazidu. Daga ƙarshe ya hana ta duka biyu. Me ya faru bayan shahadarsa?
Bayan Imam Hussein alaihi salam ya yi masa wanka da sutura, sai suka ɗauke shi zuwa masallacin Manzon Allah. Ko da isar su, sai Marwan ya tara zana'idar. Ya hana su shiga, sannan sai ya tafi ya faɗa wa Aisha matar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga su nan sun zo za su rufe gawar Imamu Hassan a kusa da kabarin Manzon Allah. Me Aisha ta yi a kai?
Nan take sai ta hau alfadari domin hanawa, inda suka haɗu ita da Umayyawa, suka fara harbin makara da kibau har sai da likafaninsa ya ɓuɓɓule. Wane mataki Banu Hashim suka ɗauka?
Domin kare kansu sai suka zara takubba. Sai Imamu Hussein alaihi salam ya hana su. Sai suka juya zuwa makabartar Baqi'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanaki 7 mutane maza da mata suka yi suna kuka, suka Banu Hashim wata guda cif suka yi suna kuka. Mai neman ƙarin bayani zai iya duba a cikin littafin Ɗabaqatul Kubra shafi na 86. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.